Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Mamaya na ɗaya, cigaban littafin Rundunar Ajali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ce masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Rundunar Ajali, littafi na ɗaya da na biyu da na uku, wanda kuma labarin da ake bayarwa bai ƙare ba. Marubucin littafin ya ce maɗu a littafin Mamaya domin jin ci gaban labarin da ke cikin littafin Rundunar Ajali. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin Mamaya ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafin Rundunar Ajali littafi na uku ya ƙare ne a inda ko da Izema ta gama wannan jawabi, sai wannan mutum ya shammace ta ya sare mata kai, nan take ta sulale ƙasa mataciya. Kawai sai mutumin ya goge jinin takwabin a jikin gawar ya ce, "Wannan shine sakamakon munafuki mai cutar da al'umma, kuma tabbas ban yi laifi ba da na kashe ki, domin dama masu iya magana sun ce, ka kashe makashinka kafin ya kashe ka." Ko da gama faɗin haka sai mutumin ya kama dokin Izema ya haye ya sakar masa linzami ya tafi ya bar gawar Izema a kwance. Wannan mutum dai ba kowa ba ne face Ma'aruf ɗan uwan Sarki Yazid wanda Yarima Rayyanul Hassanu ya taimaka kuma ya musuluntar da shi. Yanzu haka yana kan hanyarsa ne ta zuwa birnin Nurul Jalis domin ya nemi Sarki Ubaidu. Sai gashi kuma cikin ikon Allah ya ji duk irin halin da jama'ar birnin Nurul Jalis ke ciki. Babbar damuwarsa yanzu ita ce a ina zai ga Sarki Ubaidu tunda an ce ya gudu daga birnin Nurul Jalis. To masu sauraro, a nan littafin Rundunar Ajali littafi na uku ya ƙare, wanda marubucin ya ce mu haɗu a littafin Mamaya domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Littafin Mamaya, ci gaban littafin Rundunar Ajali, marubucin ya ci gaba da cewa, kashe gari da safe bayan su Yarima Rayyanul Hassanu sun gama kalaci kuma sun kimtsa, sai wata kuyanga ta zo gare su da zuwa ta risana a gare su, ta kwashi gaisuwa sannan ta ce, an turo ta ne ta yi musu jagora zuwa gidan Gimbiya Rahisa. Ko da ji wannan batu sai Rayyanul Hassanu, Sharifatul Masliya da Bawa Fallos da Jarumi El Najib suka miƙe tsaye suka bi wannan kuyanga a baya. Suka ta tafiya a cikin gidan sarautar har suka shiga ɓangaren gidan Gimbiya Rahisa. Ko da shigarsu wannan ɓangare sai suka cika da tsananin mamaki suka kama kalle-kalle. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ganin yadda aka yi matuƙar ƙawata gidan fiye da fadar Sarki Yazid. Gaba ɗaya gidan a malale yake da lu'u-lu'u, babu inda ƙafa za ta taka ƙasa ko ciyawa. Ginin wajen kuwa an yi shi ne da zallan dutsen zinare. Shuke-shuke kuwa da furanni iri-iri masu kyau da ƙamshi ga sunan birjik babu adadi. Sannan a hankali kuyanga ta iso da su Yarima Rayyanul Hassanu zuwa wata babbar farfajiya inda suka iske wani ginannen rafin wanka. Shi kansa ruwan da aka tanada a cikin rafin tsaftatacce ne mai launin shuɗi, sai ƙamshin turare yake. Ko da isuwarsu wannan wuri sai suka yi arba da Gimbiya Rahisa a tsakiyar wannan rafi. Kuyangi sun kewaye ta suna yi mata wanka. Cikin sauri su Rayyanul Hassanu suka tsaya cak suka sunkuyi da kansu ƙas. A wannan lokaci zuciyar Rayyanul Hassanu da Taɓawa Fallas sun kama daka saboda ganin irin kyawun Rahisa. A zuciyar Yarima Rayyanul Hassanu tuni ya kama waswasi yana mai cewa, yau fa ga wadda ta fi Sharifatul Masliya kyau isa ba kusa ba. Lokacin da Gimbiya Rahisa ta ga zuwan su Yarima Rayyanul Hassanu kuma ta ga sun sunkuyi da kawunan su ƙas gabarin kallon tsiraicinta, sai ta cika da tsananin mamakin su. Nan take ta ba da umarnin a fito da ita daga cikin rafin a lulluɓe jikinta da mayafi. Nan take kuyangi suka cika wannan umarni. Bayan an lulluɓe jikin Rahisa an goge danshin da ke jikin dogon gashin kanta wanda ya zuba har ƙasan kwankwasonta, sai aka kai ta cikin wani kyakkyawan lambu aka ajiye ta bisa wata kujera ta alfarma.
Wadda ke tsakiyar waɗansu kujerun. Sannan aka kawo kayan marmari na 'ya'yan itatuwa bisa faranti aka ajiye a gabanta. Babu abin da zai baiwa mutum tausayi face ganin yadda sai dai a ciyar da Rahisa. A sa mata abin marmari a baki ta tauna domin ba ta da ikon iya sarrafa hannayenta da ƙafafunta. Bayan Rahisa ta ci kaɗan daga cikin kayan marmarin, sai ta ce da kowa ya fita a bar ta ita kaɗai, kuma a je a zo mata da bakinta. Nan da nan aka yi yadda ta ce. Lokacin da sai Rayyanu Hassanu suka shigo cikin lambun, sai Rahisa ta ɗago kai ta fara duban baiwa Sharifatul Masliya, sannan ta dubi bawa Paulus. Ko da ta zo kan Yarima Rayyanu Hassanu, sai ta kasa ɗaga kai ta ƙura masa idanu. Kawai sai ta ji zuciyarta na bugawa da ƙarfi da sauri da sauri. A iya rayuwar Gimbiya Rahisa ba ta taɓa ganin wani ɗa namiji da ta ji farar ɗaya ta ƙaunace shi ba sai Rayyanu Hassanu, saboda ganin lalurar da take ciki ta shanyewar ƙafafu da hannaye. Lokacin da Sharifatul Masliya ta ga Rahisa ta ƙurawa Rayyanu Hassan idanu, sai hankalinta ya dugunzuma, take ta ji kishi ya turnuƙe ta. Gimbiya Rahisa ta saki tattausan murmushi ga Yarima ta ce, "Lale maraban da baƙon albarka Rayyanu Hassanu. Ka san cewa wannan ziyara taka a gare ni daidai take da ceton rai a lokacin da ajali ke kawo barazana." Kafin Rayyanu Hassanu ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Rahisa ta yi murmushi. Ta yi musu nuni da bakinta zuwa ga kujerun da su zauna. Ba tare da wata gardama ba suka je suka zazzauna suna masu fuskantar ta. Rayyanu Hassanu ya sake buɗar baki zai ce wani abu, sai ta tara numfashinsa ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ai ba sai ka yi mini bayanin komai ba, domin tun ɗan uwana Yazid ya sanar da ni duk irin abin da ya faru tsakanin ku da shi. Ko da jin cewar baka zo masa da ƙarya ko yaudara ba, sai na ji na sami nutsuwa da kai tun gabanin musadu. A yanzu kuma da na ganka, na ga fuskarka mai bayyana alamun kirki ƙarara, sai na ji cewa zan iya baka amanar komai. Kafin na ji komai daga bakinka, ina son na yi maka wata tambaya guda ɗaya. Da fatan za ka bani amsar ta bil haƙi." Ko da ji wannan batu, sai Yarima Rayyanu Hassanu ya yi murmushi. A gare ta ce, "Ai tun da har kin ce zuciyarki ta aminta da ni, bai kamata ki shakkar amsar da zan baki ba bisa kowace irin tambaya da zaki mini." Rahisa ta sake yin murmushi a karo na biyu ta ce, "Kafi ni gaskiya, tambaya ta a gare ka ita ce, me yasa ɗazu sa'ad da kuka riske ni a tafkin wankana kuka sunkuyi da kawunan ku kas kuka daina kallon tsiraicina?" Rayyanu Hassanu ya gyaran murya ya ce, "Dalilin mu shine mu a addinin mu haramun ne kallon tsiraicin mace." Ko da jin haka sai Rahisa ta cika da matuƙar mamaki, ta yi shiru tana juya al'amarin a cikin ranta. Daga can sai ta numfasa ta dubi Rayyanu Hassan ta ce, "Ya kai wannan saurayi ma'abocin kyau, ka yi sani cewa ba komai ne yasa na banzatar da tsiraicina ba ga kowa ba sai don ganin irin halin da nake ciki na nakasa. Ku dubi hannayena da ƙafafuna yadda duk suna shanye, yanzu ina amfanin kyawuna. Na sani cewa daga nan har mutuwata babu batun yin aure a gare ni, duk da cewa 'ya'yan sarakai da attajirai da yawa sun buƙaci su aure ni a haka yadda nake ɗin, amma na ƙi amincewa. Lokacin da ɗan uwana ya zo mini da batunka cewa za ka iya warkar mini da wannan cuta ba tare da ka kwanta da ni ba kamar yadda Boka Zarukul Fargas ya faɗa, sai na cika da tsananin matuƙar mamaki, kuma ko a yanzu ba da tabbacin cewa za ka iya ɗin. Saboda haka ni ina ganin cewa bai kamata ka zo ku ɓata lokacin ku ba a banza, ni kuma ku ɗanɗana mini zuma a baki alalan kun san cewa wani al'amari ba zai yiwu ba." Ko da Rahisa ta zo daidai nan a zancenta, sai idanunta suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya jefa tausayinta kenan a cikin zukatansu Rayyanu Hassanu, musamman da suka ƙwarawa hannayenta da ƙafafunta idanu suka ga yadda suka tanƙware kamar lauje. Rayyanu Hassanu ya dubi Gimbiya Rahisa a natse ya ce, "Ya ke Gimbiya, ki kwantar da hankalinki, ki saurari bayanin da zan yi miki a yanzu. Da farko dai ina son ki sani cewa ni ba boka ba ne kuma ba na duba. Bari na sanar da ke yadda rayuwarki za ta kasance a nan gaba. Amma zan roƙi Ubangiji na da ya baki lafiya, ya zamana cewa za ki iya sarrafa ƙafafunki da hannayenki kamar yadda kowane mutum mai lafiya ke iyawa. Ki sani cewa Ubangiji na shine mai komai mai kowa, kuma babu abin da ya gagare shi. Ko a yanzu take so zai iya tashin kafaɗinki. Shin idan na roƙi Ubangiji na kika sami lafiya, za ki ba da gaskiya da addini na?" Ko da ji wannan tambaya sai Gimbiya Rahisa ta yi murmushi kuma ta share hawayen idanunta ta ce, "Ai ya zama wajibi na karɓi addininku muddin na sami lafiyata, kuma duk abin da kuke da buƙata zan yi muku shi." Rayyanu Hassanu ya ce, "Ba ma buƙatar komai face ki karɓi addinin Musulunci.
Haka dai Rayanu Hassanu da Gimbiya Rahisa suka yi ta hira har tsawon sa'a 3, har ta kai cewa daɗin hirar ya sa Rahisa ta manta da cewa ba su biyu ba ne kaɗai a wajen. Tun da aka fara hirar, Sharifatul Masliya da Ba Falus ba su ce ƙala ba, sun zama 'yan kallo kawai, kuma sun ƙosa ji suke kawai su yi wa Rayanu Hassanu magana, amma saboda biyayya sai suka ɗau haƙurin dole. Sai da wata sa'a guda ta sake shuɗewa, amma Rahisa ba ta da niyyar sallamar su Rayanu Hassanu. Ana cikin haka ne wata kuyanga ta zo gaban Gimbiya Rahisa ta durƙusa ta ce, "Ranke daɗe, lokacin cin abincin ranar ki yayi." Kurjin haka sai Rahisa ta dubi kuyangar ta ce, "Ai yau ina da babban baƙo a gidan nan, ki je ki ce da masu shirya abincin su sake shiri na musamman saboda baƙona. Muna nan tafe." Cikin sauri kuyangar ta miƙe tsaye ta tafi cika wannan umarni. Tafiyar ta ke da wuya sai Rahisa ta ɗaga kai ta dubi can wani wuri inda wasu kuyangi daban ke tsaye. Take ɗaya daga cikinsu ta rugo ta faɗi gabanta. Rahisa ta dube ta ta ce, "Kiwa Sharifatul Masliya da Fallos jagora zuwa ɗakin baƙi domin su ci abinci kafin na sallami mai gidansu." Baiwar ta miƙe tsaye ta dubi su Fallos ta nuna musu hanya. Cikin tsananin kishi da matuƙar damuwa Sharifatul Masliya ta miƙe ta bi wannan kuyangar har tana wagen Rayanu Hassanu. Kai da ganin kallon da take masa ka san cewa akwai magana. Bayan tafiyar su Sharifatul Masliya sai Gimbiya Rahisa ta dubi Rayanu Hassanu cikin murmushi ta ce, "Ka yi hankali, ina kyautata zaton cewa wannan baiwa taka tana son ka." Rayanu Hassanu ya murmushi ya ce, "Ai ba ta da laifi don ta so mai gidanta." Raisa ta ce, "Ƙwarai kuwa, domin ko ni ce a matsayinta hakan na iya faruwa a gare ni." Ko da gama faɗin haka sai Rahisa ta dubi bayanta inda rukunin waɗansu kuyangin ke tsatsaye. Nan take kuyangin suka rugo gare ta ɗauke da wata ƙaramar karaga. Da zuwa sai suka ɗora ta akan karagar suka tafi da ita zuwa cikin gidan, inda ta waigo tana yi wa Rayanu Hassanu murmushi ta ce, "Za a zo da kai falo na yanzu inda za mu ci abincin rana." Rayanu Hassanu ya bi ta da kallo kawai bai ce komai ba. Ita kuma ba ta fasa kallonsa ba, tana yi masa murmushi har sai da aka kule da ita.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.